Uwa shi ko uba ne, ka biyayya fatan ka gane.
Kai! Masha Allah. Mun gode Allah. Allah kai mana komai.
Aure shi babbar sunna ne, a yi shi wannan kuma lada ne.
Kaza wani lokaci in ka jira sai ka yaga leda.
Gidan daushe, gidan daushe, wai shin menene yake faruwa? Daushe, malam daushe, daushe, malam daushe, daushe, malam daushe, daushe, malam daushe.
Mariya. Kai! Amarya ba ta laifi. A duk abin da aka saba rana zai zo ƙarshe. Kwab kola kenan. Kwab da mata kola. Wato
Munafunci shi dodo ne, mai
kai!
munafikinka yana a
Waye shigo min da wannan katon? Amarya! Amarya! Waye wannan katon banza a cikin falo na?
Fito da sauri.
Amarya fito, fito, fito! Wani katon banza na gani a falo na zo iya min shari. Waye shigo min da wannan kungurmin katon nan gidan?
Shi ne yaron da na yi ma bayani.
To kuma yanzu wannan shine yaro? Sai ki ce min kungurmin kato za ki zo zaman aure da wani kungurmin katon banza.
Kaga yanzu ka kukan da yake kaza zai ci.
In dai wannan kaza ce ba zai ci ba. Ba zai ci ba. Kwalelan kare da hantar kura. Kwalelan kare da hantar kura ba zai ci ba.
Kin zo nan kin zauna.
Haka kurin. Yanzu tsakaninki da Allah amarya yanda aka yi miki kaifin basira ki ɗauko min girkeken banza ki shigo min da shi nan gidan. Kaga da kukanka da kukan motar 'yan kwana-kwana a guri na uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ke kike koma.
To wallahi zan koma. Ciki zan koma in dai ba za ka bashi kazan nan ya ci ba.
Kamar kaka za ki koma.
Kawai ka ɗauko kaza ka bashi sai in koma ciki in rufe ƙofa.
Amma kin san dai misali dai shikenan.
Don wannan in ba shi ba ni.
Na san da wannan. In bata ba kamar da mugun yawo.
Ba zai ci wannan ba, ba zai ci wannan ƙwarar ɗayan ba kakkaci.
Wannan jiniyar taka da kake ta banza ce tunda baka da nama. Wallahi. Wallahi.
Zauna ka ci. Zauna ka ci, komai ka ci. Idan ya ci abin da ya rage in mun samu mu sa a bakin mu, in ba mu samu ba mu haƙura.
Wannan gaskiya ne.
Eh, ci.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe,
Yanzu kai ya kike ta
Ka haɗa duka ka shanye su.
ki shanye wannan kayan zaƙin?
Ya shanye gabaki ɗayan su sai ya cinye. Abin da ya ragowa in mun samu mu sa a bakin mu, in ba mu samu ba haka za mu haƙura.
Shikenan.
Eh.
Kuma dai tsakani da Allah zaƙin kazan nan yanzu a ce an tattare min kazan nan an jibga wani.
Ai ka ci rabanka, ai ban ma san ka shigo ba ne. Sa'a ka ci, bai fito da wuri ba.
Allah ne ka min kaifin basira. In tsaya rage mata ƙarfi da tuni wannan ɗan gangamin za a tura gaba ɗaya.
gidan daushe,
A duniya ina son kaza.
Kana zama.
Kai. Duniya kenan.
Maza autan mama, zauna ka ci. Bari ma in zauna a kusa da kai.
Amarya ce da ka ci a hankali tunda baka saba ba.
Maza ka cinye kaza nan kar ka rage.
Kai. Amarya, maganar kaza na da ya ci kaza. Amma dai ba nan zai kwana ba.
To ashe ni ma ba zan kwana a nan ba. In dai har ba zai kwana a nan ba, to me amfanin yi ma jawabi tun baya?
Ke na auro ko ka ɗan gangami na auro?
Dukan mu ka auro.
Wannan abin da nake ganin zai yiwu nan ƙasa kan layin kika karya kafana. Akwai ɗaki na masu gadin irin sabis ɗin nan. To na nemi alfarma za su bashi ke kwana.
Ashe za mu je mu haɗu mu uku daga ni har masu gadin da shi mu kwana.
Ta kafar shi ba ma rabuwa.
Kai, kai,
Maza.
yanzu kina ganin wannan ma'abocin cin gwaza makani ne.
Yau kuma.
Gwaza makani wannan ya samu.
Eh, yau kuma ya samu kaza.
Wannan gaskiya ne. Nan ya gamin wajen kan. Allah ya isa na.
Ni da marin shi kai ma da yafi. Dai kaza.
Ya gamin wajen kan. Ko
Ya ƙara ka hannu maki hannun.
in samo ma kofi. In samo ma kofi? Ko in samo ma ludayi? Da ya ce isa in gane mahaukaci ne. In samo ma ludayi?
To kai ne babban mahaukaci, kaka ƙara cewa ɗana mahaukaci, ka kiyaye ni.
To yanzu ban yi wasa da ɗana ba da wa zan yi?
Kam.
Ai ɗana ne dole in yi wasa da shi.
Yawwa. Amma kaka ƙara ce mai mahaukaci mai gida.
Ko in samo maka ludayi?
Yawwa.
Ko in samo maka kofi?
Kai tsawa kake mai fa.
Kai!
Dama ba wani abu ne yasa na zo ba, saboda yadda wannan bawan Allah Daushe ya ci mutuncin ki. Ya ci mutuncin mahaifiyarki. Ya tana ta shiga ban ɗaki ya bi ta cikin ban ɗaki don rashin mutunci. Bai san darajar ku ba. To shine na tsaya ne ɗan nazari na ce to gwara in zo in same ki mu yi magana da ke mu samu mu fahimci juna. Na samu ni in aure ki. A ce kamar mahaifiyarki tana ban ɗaki ya shiga ya ce zai zuge wando saboda Allah saboda abin nan ka.
Abin duniya baya ɓuya.
To wallahi mun ji labarin wallahi.
Ikon Allah.
Wallahi. To kin gani? Shi ne dama na zo na ce gwari in zo mu tattauna da ke in samu ni mu samu mu fahimci juna ni na aure ki. Ai wannan abu ne mai sauƙi.
Ni fa ba shi ya ce in tafi ba.
Waye ce ki tafi?
Bai kore ni ba tunda ya leƙa mahaifiyata a banɗaki. Ta ce ba za ta ɗauki wannan iskancin ba, ta ce sai na tafi.
Ba na ji ba dai ba wai da ya shiga ban ɗaki ya ga mahaifiyarki a ciki ba. To ni in ni na shiga ciki wallahi tana tsugune wallahi ruba ido na za. To ai wannan rahin mutunci ne. Amma kin ga idonsa a buɗe ya shiga ciki saboda rahin mutunci.
An kuma.
Me? A misali ma nake miki wai a ce. Kin gani? Babban littafi safi na 6 in kika duba Kitabul Ma'aruni za ki gani in mutum ka saki matarka ta tafi kamar ka sake ta ne.
Ikon Allah, wana littafi ne kuma kitabul menene ma'aru?
Kitabul Ma'aruni. Na ce miki Kitabul Ma'aruni shafi na 6. Kisra ta 8 in kika duba za ki ga in dai mutum ya ce da matarsa tafi to kamar ya sake ta ne, ba aure a tsakaninsu.
Allah sarki, rawahul waye kuma.
Kin gani?
Gaskiya ni yanzu ko da zan karɓi wata soyayya sai mijina ya ce ya sake ni tukuna na yi idda tunda ba aure akan aure ai.
A to shikenan. Ai wannan abu ne mai sauƙi. Aure kan aure. Yau misali tun da ya ce ki tafi aikin tafi. Kin gani?
Ni fa gaskiya abin da isa dama na zauna da shi saboda 'ya'yana kuma bai sake ni ba. Ina da 'ya'ya fa.
Magana ƴaƴa da kike faɗe, ki rabu da shi ƴaƴan me ki ƙyale masa, ki zo mu yi auren mu mu ƙyanƙyashe wasu.
'Ya'yan? A kyankyashe sai ka ce wasu kaji?
A'a, wani kaji? Wallahi ki zo mu yi aure mu ƙyanƙyashe wasu shikenan fa. Haba ma ai kai wallahi ne kin ɗauke lokacin da kalli musu ki taure jikin jani kawai gaba ɗaya da kika san in riƙe ki, amma yanzu abin da nake so da ke kawai shikenan.
Ni dai gaskiya ba wata soyayya da zan amshe shi da aure na a kaina.
Eh
In ka ga na yi abin sai dai in mijina ya sake ni, to in ya sake ni ba yanda zan yi.
to shikenan. Na fahimci cewa ba za ki gane abin da nake nufi ba. Eh amma kuma wallahi za ki sha wulakanci a gunsa. Allah wallahi saboda irin mugun nufi da yake a kanku. Wallahi mugun nufi da yake a kanku, wannan mutumin ba mutumin arziki ba ne wallahi. Ki shawara abin da kika kudurce a zuciyarki eh shikenan kawai ba matsala. Eh
Ya sai na yi tunani.
ki shawara ki abin nan. Allah sa dai ba za ki da mugaye ba. Ma za ki ga gida. Amma da kin daka ta tawa da mun yi auren nan mun kyankyashe wasu ƴaƴan.
Lallai alu aure ya yi daɗi. Garba jikan Garba habu na habu. In kiyama ta zo. Yi shiru ango zauna. Zauna ango. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zauna mana. Daushe. Daushe. Me ya faru?
Amarya ce ta mutu ko kuwa? To kai banda abanka ango, maimakon a ganka kana dariya kana washe baki, sai kuma mu ganka rinta batan ta kuka.
Eh. Eh. To kuma ba share baki ba kama take ban ta kama kukan za yi kukan za yi.
To ai kukan ka zo da shi. Kai da ango.
Kwanan goyo fa ne fa.
To
Kwana ne fa da goyo fa a gidan fa.
banda abanka taushe me idan ka yi goyo ba ya halaka goya ba? Wani abu ne idan ka goya ta ka tallata shi ka
Kwana ne fa da goyo kamar masara fa a gidan nan.
To ai shi ne daidai.
Ina yaron da ta ce za ta zo da shi?
Eh.
Ai ba jariri ba ne. Yaro ne madakin ƙato. Wallahi duk girman injin nika nan yayi. Yawwa ni na san irin abubuwan da na ji. Amma kar mu ƙara haɗuwa da kai kai mun irin wannan abubuwan. Kar mu ƙara haɗuwa ka ce min ango. Yawwa ka bar ni kawai.
Wai kai kana nufin ba ai komai ba duka duka daren nan hawaye gari sai goyo?
Ye?
Eh.
To yanzu kai ban da bulkumi ne kai ya zan iya komai da goyo budiddigi ne ni? Ya zan iya komai da goyo? Nan da goyo budiddigi ne ni zaka ce na yi wani komai da goyo?
To ɗaya, yanzu me kake ganin za a yi?
Yanzu ka ban shawara.
Yanzu shawarar da zan baka ita ce guda ɗaya mafi sauƙi mafi masala.
Eh. To, na gode.
Ka yi haƙuri. In an ci moriyar ganga wata ran za a yi da koranta. Ka ci gaba da haƙuri.
Wannan gaskiya ne. In ci gaba da goyon kwauren ƙaton.
Ƙwarai kuwa, ya za a yi wata ran?
To ai ban abin da ban gane ba.
To,
Ka ce in yi haƙuri, in yi haƙuri da me? In yi haƙuri da shiga ɗaka ko in yi haƙuri da goyon ƙato?
ai daushe, duk abun nan guda biyu sai kai haƙuri da su.
Na'am.
Dole ka ci gaba da wata ran kai haƙuri za ka ci moriyar ganga ka yi da koren wata ran.
Da shiga ɗakan.
Ƙwarai kuwa, ai abin da ya zo a haka.
Yanzu kai kana ganin ango zai yi haƙurin shiga ɗaka?
Wata ran sai labari.
Wannan gaskiya ne.
Ko kuwa?
To, Allah ya mai da komai sauƙi.
Amin. Ɗaya mana kai da Allah ne magana kana. Wani ya haka? Kai! Allah ka tsaya kai ana shawara kana ta wani uban kuka sai ka ce wanda aka yi.
To yanzu man da wulakanci da goyo zan yi wani abu. Man da ɗan iska ne kai.
To kai ya kake gani za a yi?
Kunkuru ne ni zan yi wani abu da goyo?
Ya za a yi?
Dala gurin kan da akwai ɗan wani abu siya min algaragis.
Ba ta baka abinci ba?
Ko ina na tsaya ma ka yi abinci.
To kai shikenan ka tashi ba komai ba wancan labarin ba wannan?
Dala mai hika Jakara ka siya min gurasa.